Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da channel ɗin Zango Online TV. Sunana Awal Usha. A yau da za mu fara kawo muku shiri mai taken Madubin Al'umma. Shiri na Madubin Al'umma shiri ne wanda yake zuwa muku daga nan channel na Zango Online TV dangane da ayyukan da mai girma Alhaji Abdullahi Ahmad Dolas yake wa al'umma, musamman ma a nan yankin jihar Adamawa. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu sada ku da wakilanmu waɗanda suka zagaya wajajen ayyukan da ya yi, inda suka je suka naɗo mana bayanai a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, a anguwan Wuro Hausa, a makarantar Government Days na Wuro Hausa. Za ku ga yadda bayanan suka kasance tare da mu, ku biyo mu.
Sunana Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da Abu Figo. Ni malami ne wanda nake ɗaukan yara Ingilishi a wannan makaranta. To, wannan bawan Allah dai haifaffen ɗan Yola ne, kuma yaro ne mai albarka wanda Allah ya bashi arziki, mai suna Alhaji Abdullahi, muna kiran shi Abdu Dola. Mutum ne wanda ba ma makarantar nan kawai ba, duk a cikin Adamawa yana cikin mutanen da suke taimakawa mutane da dukiyansu kamar ba nasu ba. Har ma muna kira in dai za a samu irin waɗannan mutanen, sauran masu arziki su yi koyi da shi. Wallahi ba ƙaramin abubuwa ne wanda za mu samu na alheri ba, da Adamawa gaba ɗaya ma ta canja. Bismillah. Kamar wannan makarantar kuma, wannan renovation da ya yi mana, wallahi tallahi ya jima ma ana neman wanda zai zo mana wannan aikin, amma ba mu samu ba. Da yardan Allah da kuma chief of staff nashi wanda ake kira Yarima Wali, an zo yi mana wannan aikin. Mun samu wannan building ɗin nan, dama yara a ƙasa suke zama, ba floor da sauransu, amma yanzu gashi nan ka gan shi a bayyane, ya zamanto sabo wanda ya mana aiki. Alhamdulillah, ba abun da za mu ce sai mu ce Allah ya albarkace shi, Allah ba kuma ya sa mishi abuna ya fi kowa samun arziki a cikin Adamawa State. Kuma mu abun da za mu faɗa shi Alhaji Abdul Dola, yadda ake kiran shi da Maliya ba wanda yake ganin ƙarshen shi nan, Allah ya kara mishi arzikin shi, ya zama Maliya yana malala wa kowa, da kuma malamai gaba ɗaya da yara da kowa da kowa suna mishi fata alheri daga wannan makaranta. Wannan kam mu ne shaidu ma na biyan ma yara PTA, ba kuma wannan makarantar ba, duk ƙauyukan nan ya zagaya ba ma yara marasa galiyo wanda iyayensu ba su da hali. Don mun san yadda yanayin ƙasar nan yanzu yake. Ya bi ya ba su kuɗi, ana biya musu PTA, kuma ba wai term ɗaya ba, kowane term ana bi da wannan kuɗin a je har gidajen iyayensu a ba su wannan kuɗaɗen a biya makaranta, kuɗin makaranta da sauransu. So ba nan ma wannan bawan Allah ya tsaya ba, don har asibiti yana zuwa ya ba marasa lafiya taimako, da kuma mata masu juna biyu yana kai musu gudunmawa na kayayyaki da kuma kuɗaɗe na magunguna, da kuma yana ɗaukar nauyin marasa lafiya a asibiti ma ya biya musu. Mu abun da za mu faɗa, mu ba mai sai ya zo ya abu nan ba, mu in ma bai zo ya tsaya siyasa ba, don wakilci kam ana buƙatar mutumin da dama zai dinga amfani da dukiyan shi yana taimakawa al'umma, ba wai sai ya hau ba ne ma zai taimaka al'umma. To mutum mai shi kuma yana da shi yana taimakawa, ai an haɗa an bashi dukiyan mutane ma, muna da tabbacin lallai zai yi fiye da abun da yake yi yanzu ma. So mu ba wai muna kiran shi Alhaji Abdullahi ya tsaya ba, in bai tsaya ba mu za mu kai shi kotu, don baya da hujjan da zai ce ba zai tsaya mana shugabanci a cikin wannan jihar mu ta Adamawa ba. Ya zanna ya duba wannan, ya amsa kiran mu, ya zo ya tsaya mana duk takarar da ya ga dama, mu kuma kuri'ar mu za mu zuba mishi kamar ruwan sama in Allah ya yarda.
Ni dai ina da suna Cynthia H. Yarima, GDJSS Wuro Hausa. To seriously, da kam na yi JS ɗina a nan. We are facing so many challenges kam, don mun zo muna faɗa akan desk, but now mun ga changes da yawa. At least dai muna zama akan benci, kowa yana samu har yana extra ma. Mun gode Abdu Dola, gaskiya shi ya gyara mana and we are saying grateful to his handwork. Gaskiya mun ga canji da yawa. Ni dai ina mishi fatan alheri dai, don gaskiya ya mana abubuwa da yawa. We are saying thank you.
Sunana Fatimatu Muhammad Abubakar, Government Day Senior Secondary School, Wuro Hausa. Da akwai yadda yake, amma da ya zo ya gyara ya zama normal. Na ji daɗi sosai saboda da ba mu samun iska mai kyau, kuma windodin ana shiga, amma yanzu ya gyara mana komai, muna jin daɗi. Kuma Allah ya ƙara masa buɗe abin da ya fi wannan, ya baya mana abin da ya fi wanda ya mana. Ina masa fatan alkhairi, Allah ya sa ya samu ci gaba.
To, lallai aiki fa sai mai shi. Kamar yadda kuka gani, wato wannan kaɗan ne daga cikin ayyukan da mai girma Alhaji Abdu Dolas yake yi wa al'umma domin amfana. Wanda muna da mutanen da suke da mukamai da dama wanda ba su yi mana ba, wannan bawan Allah da ba mukami ba hannunsa kuma ga abubuwan da yake mana. Wannan fa idan da zai zama shugaba a gare mu, to ina ga ba ƙaramin amfana al'umma za su yi ba, ba ma iya jihar Adamawa kaɗai ba. Kasancewar haka ma dai ba mu tsaya daga nan ba, ku sake biyo mu domin akwai fa aikin a gaba, ba ma wannan kaɗai ba.
Sunana Rilwan Yaya, mazaunin Wuro Hausa, Adara Ward, Yola South. Shi bawan Allah nan sunan shi Abdullahi Ahmed, wanda aka fi sani Abdu Dola mai magana ɗaya. Shi ne ya zo wannan anguwa na Adara Ward kwanakin baya, ya zo da daddare, ya zo ya duba muna da matsalan ruwa a nan anguwan Adarawa, sai ya tafi. Daga baya ya tura mutanensa, aka zo, ya zo yi magana da manaja, ya ce nawa ne zai costing a gera mana wannan booster station nan don ya fara, don ya ba mu ruwa. Daga baya ya tura, ya je ya siya da kansa ma, don bai ba mu wani kuɗi ba. Da aka masa lissafi, sai ya je ya siya, ya kawo kayayyakin aiki, an zo an sassaka mana. Yanzu muna samun ruwa. To yanzu dai bai fita ya gaya mana abin da yake so ba, amma mu talakawa, mu ne masu zaɓe, muna kiransa da ya fita ya nema takarar gwamna na Adamawa State don ganin cancanta. Don aikin da ya yi mana nan Adara Ward, gaskiya alhamdulillah, ya siya mana soma guda biyu, ya zo ya sa, kuma ya siya mana starter da kuma wasu kayan aiki wanda zai tura ruwa. Yanzu da alhamdulillah ruwa yana zuwa. Gaskiya muna cikin farin ciki wanda ba zan iya misaltuwa ba. Don akwai kwanakin baya ruwa a nan anguwa mun siya alamanke ɗaya 500. Shi ma da ƙyar zaka samu, ture ture zaka yi da mai ruwa, amma yanzu alhamdulillah zaka buɗe famfo ka sha ruwa. Gaskiya muna cikin farin ciki sosai. Muna roƙon Allah ya saka masa da alheri da abin da ya mana, Allah ya biya sa da gidan aljanna.
To, kamar yadda kuka gani dai, ayyuka Alhaji Abdu Dolas yana ci gaba da haɓaka yayin da muke nuna muku kaɗan daga cikin abubuwan da yake yi. Amma fa kada ku manta, aiki yanzu muka fara. Idan kuna biye da wannan channel na Zango Online TV, za ku dinga gani ayyukan da mai girma Alhaji Abdu Dolas yake yi. Hakan ya sa mutane al'ummar suke kira da mai girma Alhaji Abdu Dolas da ya fito ya zamanto musu shugaba ko a yanzu ko kuma nan gaba. Kasancewa irin waɗannan mutanen su ne mutanen da muke buƙata su kasance a ɓangaren mu domin taimakon mu a dukkanin halin da muke ciki, za mu samu suna ba mu gudunmawa 100 bisa 100. Kasancewar yadda mutane suke jin daɗin waɗannan ayyukan ya sa muka bibiyi waɗannan ayyukan domin kowa ma ya gani kuma ya tabbatar ga abin da ake yi zahiri ne ba kuma baɗili ba ne. Alhaji Abdu Dolas dai ya kasance mutum ne wanda yake son ganin al'umma suna cikin farin ciki, kuma yana buƙatan ganin kowa yana cikin walwala. Haka zalika ya sa dukkanin wasu wuraren da ake da matsala yake bibiyan domin ya warware musu. Domin bibiyan wannan shirin na Madubin Al'umma da ma sauran wasu shirye-shiryenmu a wannan channel na Zango Online TV, ku ziyarci channel ɗin Zango Online TV a YouTube, ku danna mana subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa, sannan ku ƙara danna mana like. Hakan zai sa duk lokacin da muka ɗora wannan aiki zai sanar da ku domin ganin aikin yadda yake gudana. Sannan kuma muna da shafinmu na Facebook, wato Zango Online TV a shafin Facebook. Ga waɗanda suke da ƙananan wayoyi za su iya bibiya a wannan shafin na Zango Online TV a Facebook. To yanzu kam a madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, sai ni Awal Usha nake ce muku mu haɗu a zango na gaba.